Alal haƙiƙa, rubutun Alƙur'ani ya sha bamban da sauran rubuce-rubuce na Larabci kansu. Yana da ƙa'idojin rubutun shi. Idan mutum bai karance su ba, duk ƙarfin tilawa shi zai rubuta ga tilawa lafiya lau, amma wallahi baƙin ba daidai yake ba. Yanzu mu ɗauki kalmar samawat. Duk inda samawat take, to za ka samu gaban wawun alif ne ƙarami daga sama-sama. Suna kiran shi al'alifu saghira ko da Hausa muna kiransa alifta, alifta. Duka Ƙur'ani haka za ka samu samawat, wannan jan na wawun alif ɗin a sama yake ɗan ƙarami. Sai fa wuri ɗaya a cikin Suratu Fussilat. A Hafsiya ana kiranta Suratu Fussilat ko? Eh, na san masu warshiya sa ce wata sura ce Suratu Fussilat. Faɗin Allah tabaraka wa ta'ala a Bismillahir Rahmanir Rahim, faqadahunna saɓa samawatin, zaka samu alif ne al-kabir. Zaka samu al-alif ne al-kabir, alif ne babba cikakke ya sauka. An fahimta ko? A riƙe wannan, faqadahunna saɓa samawatin fi yawmayn wa awha fi kulli samain amraha. Sai kuma ka ɗauki kalmar kadhib ko kadhibun ko kadhibin. Duk inda wannan kalmar take, za ka samu tsakanin kafun da zalun alif ja ne, al'alifu saghira ne. Ma'ana a gora ɗaya za ka samu kafun da zalun. Haka yake duka Alƙur'ani, sai dai fa a wuri ɗaya shi kaɗai ne ya yi alif yankakke da tsatsi, cikakken alif, ana kiransa da Hausa alif baki ko? Cikin Suratul Waqi'a, faɗin tabaraka wa ta'ala, Bismillahir Rahmanir Rahim, laysa li waqa'atiha kadhibatun, zaka samu alif ne insha Allah.